Za ka ce bin ka zan raka ka duk inda ka je kana wa'azi, ina jin daɗin wa'azin ka. Ce to ai kuma kai baka da gaskiya, da kana da gaskiya tafiyan mu da kai sai ta ɗore. Ice ai zan yi gaskiyar. Suka tafi tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai aka tadda wani makaho a zaune. Annabi Isa zai shige shi, sai ce kai makaho, ka yadda da Allah ɗaya ne, ni Isa ɗan Maryam Almasihu ruhullah, ka yadda? Sai ce a ban da ido, sai dai ka bani ido na tunda kai annabin Allah ne. Annabi Isa ya ce in na baka idon ka Allah ya baka za ka yi imani? Ice zai yi. Ya ɗauki sanda ido kai a ido, sai idon ya buɗe, sai ya imani. Sai waiwai ice da wannan Bayahude, kai kaga wannan ya buɗe ma idon nan Allah ne, ka duba kimar Allah, gurasan nan nawa ce? Sai ce gaskiya ɗaya ce kuma bi ce gurasa, ƙarya yake. Suka ci gaba da tafiya, sai ga wani mai albaras, shi ma wannan kuturu, Annabi Isa ya kiransa zuwa kalmar shahada, wannan Bayahudan yana bin sa. Ya ce sai dai in ka bani ‘'yan yatsuna. Wata ruwaya, me ka fi so a rayuwa? Ya ce ‘'yan yatsuna mana, ba ka gani na ba a gayyata ta ɗaurin aure, harkar suna babu ni, mutuwa ba za a kira na ba, ba a gaisa da ni, da na to sai a kauce, in za a ban sadaka haka za a yi. Shi sa ka gode wa Allah, Allah ya mai da kai kuturu ba. Wani abu ne daban, shi ba a komai da shi ma a takaici, kullum yana gu ɗaya, haka Allah ya tsaro rayuwarsa. Sai ce to yanzu da Allah zai baka ‘'yan yatsunka za ka bi shi? Ice zan bi ka mana. Ka hannun naka da ido ka, ‘yan yatsun kafa suka fito, na hannu komai nasa i koma. Ya gazgata Annabi Isa. Annabi Isa ce da wannan Bayahude, kaga wanda ba yatsun nan Allah ne, to dan wannan Allah gurasan nan nawa ce? Ice Isa ɗaya ce gurasan nan kuma biyu ce gurasan. Taurin kai ne da Bayahude ai. Suka gangara suna tafiya suna tafiya, sai ga wani gurgu suna shige shi, sai ice ya annabin Allah Isa, na ga ka warkar da makaho, ka warkar da kuturu, shi ubangijinka bai da maganin makanta? Sai ce akwai mai. Ce to a buɗe wannan idan saman shi ma. Annabi Isa ya ce da wannan makaho, me kake so a baka? Ya ce ido ban taba ganin kaina ba, mutum dai in sanya yake ban sani ba, sai dai in taba jiki kawai in sani. Kaga ido kenan wata rahama ce ta Allah. Shi bai san maya mutum yake ba tunda a makaho aka haife shi, sai dai kawai ya san ga jikinsa inda yake kawai shi kenan. Annabi Isa ya kaɗa sandan nan ita ke shi a fuska, sai Bayahuda ya ce ka rinka dukansa a hankali fa, kana dukansu da kyau. Shi kuma Annabi Isa ya san wannan mu'jiza ce, ba sa jin zafin dukan. I ba shi idansa. Sai ce to dan wannan i ba shi idan nan, gurasan nan nawa ce? Ce Isa ɗaya ce fa gurasan nan, kuma gurasan nan guda biyun ce. Suka ci gaba da tafiya, suna gangara daji, sai ga shanu suna kiwo. Sai ce ya annabin Allah, ina jin yunwa. Ya ce kana son naman dabba? Ice eh. Sai ce waccan saniya je ka ce ta zo in je ni. Yana zuwa yake saniya ki zo in ji Annabi Isa. Suka to a guje, ya zo bayan Annabi Isa ya tsaya, sai Annabi Isa ce kwanta, ta kwanta. Da i girgiza sanda hannunsa sai ta koma takobi. Iyanka ta, iyan kika faɗa ta, ice gasa, ice ba wuta, ice tara yayaye. Da ya tara, Annabi Isa ya sa wannan sanda ido ka, sai wuta ta kama, ice gasa ka ci. Ya gama gasa ya ce to ai ba ɗan gishirin da zai bada test. Annabi Isa ya girgiza sanda sai gishiri izubo, ce dangwali ka ci. Ya dangwala, ya ce to ba abun da zai bada ɗanɗano kamar yaji kenan. I girgiza ta zama yaji, izubo, ya ce dangwali ka ci. I dangwala ya ci. Da gama ci, i tattara da yayayen da ƙashin ya manna a gun, ya dake ta sanda kumbi izinin ta miƙe, ce tafi kiwon ki, ta tafiyarta. Sai ce to kaga wannan hikimar Allah ne, dan shi gurasan nan nawa ce? Wallahi ɗaya ce gurasan nan. Eh, ka san ba Yahude kwai taurin kai, ai da aya ɗaya sai ka sallama. Suka gangara suna tafiya, Annabi sai ya ce anya ko zaka biyayya, zaka ba Allah nan ko? Ce zan bi wallahi, ba a zo kan da zan bi bane har yanzu, duk wannan abun ba a zo ba. Suka je wani gangare suka kwanta, Annabi Isa ya bacci a nan bai farka ba. Wannan ba Yahuda da ya ga Annabi Isa ya bacci, ya ɗora kansa akan sandar, sai ya zira hannunsa ƙarƙashin kan Annabi Isa, ya zare sandar a hankali, sai ya ajiye ta guɗe, sai ya zama hannun, sai ya ɗauke sandar ya gudu. Iba Annabi Isa ya gangara alƙarya, sai tara an taru, ɗan sarkin garin ya mutu, an rasa yadda za a yi da shi. Sai zo ya ce me ake? Aka ce wallahi ɗan sarki ne ya mutu, su ma ike yi ransa dai da wuya ita shi, cuta an rasa kanta, ana neman mai magani, da akwai mai warkar da shi, wannan warkarwa za a azurta shi. Sai ce a kai ni gun sarkin. Aka kai shi gun sarki.
Sai ce sarki muna warkarwa, makaho zan tashe shi, kuturu, gurgu, komai. To ai ya ga wai Annabi Isa da sanda yake tasarrufi, shi saboda ya tsince ta shi ma zai iya. Suna zuwa sai sarki ice to kai ne mai tayarwa? Eh. Ya kake tayawa? Ya ce kai dai zira mun ido, me za a ban? Sarki ice duk abin da kake so zan baka inda yaron nan ya tashi. Sai ce to a je da ni kan yaron. Aka je da shi kansa, ya kaɗa sandan nan. Sarki ice kai kaka da ke yaron nan. Sai ce a tashi zai ai. Ya samu kan yaron nan yadda ka yaro ya mika sai ya mutu. To shi ba annabi ba ne. Sai sarki ce a kama shi, aka kama shi aka rirriƙe shi. Ice yanzu kai idan baka da tausayi yaron yana suma. Ice kuskure aka samu amma da tashi zai yi. To shi ba annabi ba ne ko? Annabin shi yake tayowa. Annabi Isa ya farka izo ya tara an kama wannan mutum an kashe shi, sarki ya sa an kashe shi. An yi kace-kace da shi cikin jini, gawa tana gu ɗaya, sandan kuma ga can an jingine ta gu ɗaya. Annabi Isa ya gangaro sai itaras, sai ce kai me ake ana? Aka ce wallahi wani mutum ne wai mai magani ya ɗau waccan sanda ida kiɗan sarki ya mutu. Ana faɗa ka Annabi Isa sai ya gano to sandan ya ɗauke mar dan ya zo ya samu kuɗi da ita kuma ta ɓaci, tunda shi ba annabi ba ne. Annabi Isa zo ya ɗauki wannan sandar da jijjiga ta sai aka jinin jikinta kwalab ya zube, ya riƙe ta. Sai ya ce ina sarkin? Aka je ga ya ce, ce sarki wancan ai ba annabi, ni ne Annabi Isa dan Maryam, ni nake tayarwa da izinin Allah. Ina ɗan? Ce gashi can. Annabi Isa ya zo da sanda ya ce kakka da ki gawan nan, kaga an ka dake ta yanda wancan ida ka kai ma haka zaka ice a ni annabin Allah ne. To fa in ka dake shi bai tashi ba kai ma za mu dake ka. Ice eh ya yadda. Ice amma in ya tashi za ku yi imani? Sarki ce za mu baka kuɗi. Ce ba na buƙatar komai na duniya, imani kawai nake so a yi da Allah. Suka ce to in mun ga wannan za mu yi imani. Annabi Isa alayhi salatu wasalam ya kaɗa sandan nan ita cikin yaron nan, yaron ya wata miƙa sai ya amayo wani abu kamar jemagu. Ashe wasu 'ya'yan shaidanu ne suka kadandane cikin yaron ya kasa sukuni. Yaron ya miƙe ita bugun babansa a guje runguma. Ya zo ita kiwon nan shi ma ya tashi ice kun bi izinillah. Shi ma wannan bayahudan ya tashi, ciwon jikinsa Annabi Isa ya girgiza da ya ɓamar taban ya fita gaba ɗaya zama kamar inda yake da. Sai ce to kai kaga an kashe ka? Ice eh. Ka kashe wancan? Ice eh. To Ubangiji na duk ya tashe ku, don wannan itashe ka itashi wancan gurasan nawa ce? Ce ɗaya ce. Ai ka san su annaba akwai ganin aya. Yanzu in wani ne duk wannan abun ba za a yi shi ba. Ai in wannan aya farko yana ganin ta magana ta ƙare sai ya sallama. To wallahi shi bai imani ba. Sarkin na ya tara mutane ce to wannan annabin Allah ne ya kamata a bi shi. Annabi Isa a ya samu tsirari suke bautar Allah, amma duk da haka suna haɗawa da ɗan wani abu kaɗan. Wasu masu zane suka zana Annabi Isa. In suka zo ibadar sai su ajiye Annabi Isan sai su rinka bauta masa. Annabi Isa ce to ai wannan gunki ne, ba ni za ku bauta ba, akwai Allah. To su abun da ba sa so kafirai kawai su yi sallah ba komai a gabansu ba zai ba, sai dai ka ajiye musu wani ɗan dutse ko yaya iki, suna kallo su ƙudurce Allah ne su bauta masa, ko takalmi ko saniya, duk sun yarda da wannan. Amma su ta dungure dungure ba kowa a gabansu, gaskiya ba su yi wannan ba. Alkitaba ba sa wannan. Wannan ta sa Annabi Isa ita fi wannan ba Yahuda ibi shi. Ya aka yi ne? Ice kai menene imaninka? Ice ɗaya ne tak. Ice nan muna daji, in dai kana so in yarda da Allahnka ɗaya ne, abin da za ka yi mun, Allahnka zai iya azurta ni in zama mai kuɗi a nan dajin? Sai ce zai iya. Sai ce to in ko ya azurta ni, yana azurta ni shine magana ƙarshe zan yi imani. Sai Annabi Isa ce to tara yashi guda biyu a nan. Ya tara yashi a nan, ya tara yashi a nan. Annabi Isa ya sa ɓallo ganyayyaki, irfa wannan yashin, irfa wannan yashin. Ya kaɗa wannan sandan ida kiyashin zama dinariya da izinin Allah. Sai turos, wannan ma turos. Sai buɗe sai ya ce to abin da za a yi, wannan kasan naka ne, ka gane? Ya ce e. Ice wannan kuma wanne ya ci gurasan nan guda ɗayan nan an same shi to nasa ne. Sai ce to in gaya ma gaskiya? Ice eh. To gaskiya ni na ci gurasan nan, kaga sai in haɗa da wannan da wannan duka suna ne.
Shi kaji imaninsa, imaninsa kuɗi kawai. Sai ce haka ne, ce to gashi nan ni na tafi. Sai Annabi Isa yana ya tafiyarsa, ya ƙyale shi ana. Da ya tafi sai yake tunanin ya za a ɗebi kuɗin nan a kai su cikin gari, kai ya tafi wani ya ci karo da su, kuma in yana nan ba za a ɗeba kuɗin ba, ga kuɗin ya zama tashin hankali a gunsa. Ya ta rami, ya ta rami, ya ta rami, ya ta rami, kullun ya yi, sai da ramin ne ya zurfi, irin ka tura su ya tura su, sai da ya cike dab, ya ɗauko ganye ya zuba, ya ɗauko wasu abubuwa ya ɓatar da wajen. Sannan izo gida ya samu buhuna, ya zo cikin dare irin ka ɗurawa, ya rinka ɗurawa, ya ɗinke, ya ɗura, sai da ya ɗinke su gaba ɗaya. To yanda za a ɗebo su a kawo cikin gari kuma tashin hankali ne. Sai izo ya ware ɗaki a gidansa, sai ya samu wasu mutane guda biyu, sai ce to ku zan haye ku, aiki kawai za ku yi min. An ce su uku ne, aka ce su biyu ne. Ice ba za ku tafi tare ba, ku ɗauko jakuna da mangala, in na zubo muku kayan in kun zo a nan za ku juye shi. Kuna ji? Suka ce ya taho da su. Ana zuwa sai ya ɗauki buhu uku ya ɗora wannan, ice in ka je ka buɗe ɗakin nan, in ka zuba kar ka tsaya tone-tone, in an buɗa makan cewa ake. Ya tsorata shi da wannan. Kana ji na? Ya ce eh. Ice kai kuma in ka ɗiba, in wannan ya dawo kai kuma sai ka tafi. Suka ce to akwai ɗan uwanmu shi ma za mu iya to. Ice fito da shi, kayan suna da yawa. To matsalar da ta faru, wancan da ikai kayan nan sai ya duba ya ga cewar dinariyoyi ne a ciki. Sai ce to tun da haka ne ko wa'annan kuɗin sai sun zama nawa. Sai ya siyo gurasa, sai ya zuba mata dafi ta tsumu, sai ya to da ita. Ya to hanya, wa'annan guda biyun su kuma garin a ɗebi kayan a fito, sai suka ga dinarin yana bullutsowa daga ciki. Ɗaya sai ce da ɗaya kawai mu shaƙe shi ya mutu a daji. To kowa akan kuɗi ne, kowa bala'i. Suka yi suka riƙe, aka yi tadda malmalko a nan, ƙarshe suka kashe shi. Suka kashe shi, suka ɓuya akan saman bishiya. Wannan mutum ya zo da abincin dafi, bai ga kowa ba. Can da bai ga kowa ba, ya sunkuya zai ɗiba, suka duro suka shaƙe suka kashe shi. Suka ci gurasan nan, su ma suka mutu. Maga ta zan kuɗi. Su duka duka sun mutu. Annabi Isa ya gangaro, sai ga asalin wannan kuɗin nasa ne, ga wa'annan guda ukun duk sun mutu, ga jakuna a buɗe, ga buhuna an ɗaure. Annabi Isa ya zo ya ɗau wannan sanda, kumbi izinillah, sai ka tashi kumbi, duk ya tashe su. Wa'annan in sun tashi sai su nan a guje. Shi ko mai kuɗin ana tashinsa da ito irin gumu dukiyar nan, sai ake cewa ta wace kashe ni suka yi. Eh, ai shi kuɗin suna ransa. So wayancan sun ji ba kyau sun gudu, shi kuma abin yana ransa, ya zo ya rungumi dukiyar. Sai Annabi Isa ya ce to kaga, ka yadda da Allah ɗaya ne. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ya Isa a gaya ma wannan fa imaninsa kuɗin nan, ba zai taɓa yadda da Allahu ba, a ransa ma babu kai, abin da yake zuciyarsa wannan kuɗin ne. Sai ce to Jibril, in haka ne ka gaya Allah ma ai girgiza iya nan da kuɗin duk su hallaka duk gaba ɗayansu. Shikenan wannan Annabi Isa ya gaba, yana gaba sai ji wowogun ya faɗa, sai kura. Shikenan ƙarshen wannan mu'amala ta sake. Shi sa ba Yahuda ya karɓi addini wai yayi irin addinin ka ba zai ba. Addininsa kawai rigima kuɗi a duniya shine kawai. In ka ga rigima akan kuɗi ne, kuma har yanzu wannan siffar ce dama. Annabi Isa alayhi salatu wassalam, wannan ta zamo ita ce al'adarsa. Annabi Isa ije nan ya wa'azi, ya je nan ya wa'azi, sai ya gangara wajen wasu hawariyawa. A irin tafiye-tafiyen da yake yana zuwa gun hawariya wannan suna ƙasa can da Baitul Maqdisi. Ya je ya wa'azi, ya wa'azi, ya tunatar, ya sake tunatarwa. Suka ce ya Isa bin Maryam, muna so akwai wani annabi Uzairu, yau shekararsa 4000 da mutuwa, muke so ka tashe shi. In dai ka tashi annabi Uzairu ɗin nan, to ba makawa mun yadda kai annabin Allah ne, ko ba za mu shirka da kai ba. Ya ce haka ne? Suka ce e, ku zo ku shirya da ni kabarin Uzairu. Aka ɗauki Annabi Isa ana tafiya waje bayan waje har aka kai shi kabarin Annabi Uzairu.
Ice nan ne kabarin? Aka ce eh. Annabi Isa sai ya cire rawanin kansa, ya shimfiɗa kan kabarin Annabi Uzairu, ya ɗauki wannan sanda tasa izo daidai kansa, ya Uzairu qum bi iznillah, idda kigun sai gun ya dare. Annabi Uzairu sai ya fito, dama babba ne. Annabi Isa ya kama hannunsa ya fito da shi, annabin Allah ne. Wanne Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, sun yadda da cewa ɗan Allah ne saboda ɗan abin da Allah ya nuna musu. Ka san su Yahudu da Nasara wasu irin mutane ne, in suka ga abu a aikace to su wannan abun sai su rinka ganin ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi Uzairu ɗin nan ba Yahude ne shi ma, yassa ce yar shekara 15 fa, su abin da ya hallakar da su, su kuma ya fito daga gida ya batta a gida ya shekara 15, ya zo zai shige ta Anɗakiya, sai ga garin gaba ɗaya ya faɗa, kowa ya mutu a garin gaba ɗaya. Sai koma can ya ɗaura jakinsa, ya shimfiɗa bujinsa, ya ɗauki ruman da kunu na alkama yana sha da tururinsa da komai da tufa a hannunsa. Kawai sai ya ɗarsa a ransa ya ce, a yanzu koyaushe Allah zai raya ƙasusuwan nan. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Qur'ani ya ce da mu muka kashe shi shekara 100 a nan Annabi Uzairu. Thumma ba'athahu, sannan Allah ya tashe shi. Qala kam labista? Qur'ani sai yake ba mu labari, shin ka daɗe a nan a zaune? Qala labistu yawman aw ba'd yawmin. Ya ga shi da yamma i zauna shi Annabi Uzairu, kuma iga daidai yamman ne, sai ya ce kai kwana na ɗaya, kai ban kwana ba ma shashin kwana ne. Allah ce bal labista mai ata amin, shekara ka 100 a nan a zaune. Ka san da yawan nan abun sai Allah ya kashe shi. Shi sa wani abun Qur'ani ya gaya maka sai ka ga in ba Qur'ani bane, shi sa ba a so a rinka yawan ta bayan Allah. Kaga wannan Alqur'ani ne yake baka labari, zama kawai ya fi aka zare ransa shekara 100 aka kashe shi. Amma da aka damar da ran sai ya ce shi bai kwana ɗaya ba ma, kawai shi yanzu yi kwanta, sai ya ce awo ba ga yaumin, ko ma shashin yau, kaga bai kwana ɗaya ba kenan. Sai Allah ya ce shekara ka 100 a nan, kalla abincinka da abin shan ka lam ya tasanna, bai jirkita ba. Kununka da yake ɗumi shekara 100 ban bari ya huce ba, don iko irin namu Allah kenan. Shekara 100 a ce kununka bai huce ba. Yanzu wa zai dama kunu daga safiya zuwa yammaci bai huce ba? Ai hucewa zai ko? To yi shekara 100 a nan bai huce ba, gurasar bata huce ba, inibin bai riɓe ba. Ya duba kuma ita ba ya ji ɗumin, kuma Allah ya ce shekararsa 100. Sai ya ce amma kalli jakinka don mu nuna ma aya. Da ya kalli turken jakin sai ya ga farin ƙashi, da ya je ya taɓa sai ya ga ya zama rimimi, darsar rimimi, ƙashin ya radaddage, fatan babu, naman babu, jijiyar babu, bare jini. Allah ya ce to Uzairu koma guɗe mu ta yamma da jakin, ka san masu iko ne mu, in mun kashe muna rayawa. Haka ya koma gu ɗaya, ya ga inda ƙashin ya tafi ya murgino, ya murgino, fata ta murgino, jijiya komai ya murgino, jakin ya koma wani abu ya zo ya daki tsakiyar kan, ashe ran jakin ne, ya miƙe ya girgiza, ice kai inna Allah ala kulli shay'in qadirun, shine ƙarshen ayar. Ice na yadda Allah mai iko ya kashe ne iraya. Annabi Uzairu ya hau kan jakin nan fa sai gida, yana zuwa gida ita da duk alƙarya an canja ta gaba ɗaya kamar ba garin da ya sani ba. Yana zuwa sai ya ce da Allah ina tambaya ina ne gidan Annabi Uzairu? Aka ce Annabi Uzairu ai nan gidansa ne. Ijo gun wani tsoho a durƙushe, ya durƙusa haka yana zaune. Sai ce dattijo ina ne gidan Uzairu? Sai ce ai nan ne. Sai ce ai ni ne Uzairu. Tsohon ya kai ce kai yaro, yassa fa da ibari ita ta haifi ɗa, ni kuma jikan Uzairu ne, kai kuma ɗana ya girme ka. To shekararsa 35 ko sakan bai ƙara ba a wancan shekara 100 ɗin da aka ƙara ma, yana ɗan shekara 135, amma fa a yaron matashi a haka idawo saboda hikima ta Allah. Sai ce ai ni ne Uzairu. Suka sai wannan dattijo ya ce a'a, ka san Uzairu kuwa? Yassa ma tana ciki ba ta iya tafiya wacce kakata, kai kuma ɗana. Aka kira ɗan tsohon shekararsa 40, ya girmi ɗan shekara 35, jikan jikan Uzairu kenan. Ita ko da aka je ta ragwargwaje a gida, yarsa fa ta fari kenan, shekara 115 shekarunta, ta tsufa, shi kuma 135. Yahuda suka taru Sai ta ce, to shi dai baba a nan ɗinsa an rubuta Uzairu Nabiyullahi, in shi ne a duba.